Azumi, an gama ƙiyamun laili, an gama tahajjudi, an gama iftar, an gama itikafi, an yi umarar Ramadana, mutane sukan tambaya, to me ya kamata mu yi a bayan Ramadana? To so ake ka ɗora. Alamar karɓuwar Ramadana ka shine ka ɗora akan abin da kake mai kyau. Wasu ka ce ba ma gane Ramadanan mutum ya karɓu sai bayan Ramadana. Idan kafin Ramadana kana wata tsiya, bayan Ramadana sai aka ga ka ɗora a kai, to Ramadana bai goge maka wannan tsiyar ba kenan. Idan da kai can mai sakacin sallah ne, sai Ramadana ya zo aka ga kana zuwa masallaci akan kari, amma bayan Ramadana sai aka ka koma wasa da sallah, to Ramadana bai maka gyara ba. Idan da can kai wato mai sakacin kula da iyalanka ne, da 'ya'yanka da matanka, baka ba su lokaci, baka ba su kulawa, baka nuna musu tausayi, sai Ramadana ya zo aka ganka a gida ka kudu, amma Ramadana na wucewa sai ka koma ci gaba, to Ramadana bai maka tasiri ba. Idan da can kai marowaci ne, ba a san ka da kyauta ba, ba a san ka da alheri ba, ba a san ka da kyauta ba, sai Ramadana ya zo aka ka koma ga Allah, Ramadana na wucewa sai ka koma inda kake, to kai baka san Allah ba sai a Ramadana. Man kana ya'budu Allah fi Ramadan fa inna Ramadana qad inqada wa madha, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda ke bautawa Allah a Ramadana kadai, shi bai san Allah ba, bai san ana zuwa sallar jam'i ba sai a Ramadana, bai san ana azumi ba sai a Ramadana, bai san ana sallah ba sai a Ramadana, bai san ana itikafi ba sai a Ramadana, bai san ana ciyawa ba sai a Ramadana, bai san ana halartar darasin karatu ba sai a Ramadana. Da haka Ramadana da ya wuce duk ya wuce masa da waɗannan. Shi da azumi sai na wata Ramadana, shi da sallah a jam'i sai abin da hali yayi, shi da ciyarwa sai an gani, shi da halartar darasin ilimi sai wani Ramadana. Yanzu zai karkada Qur'anin sai nannaɗe shi ya aje shi, sai wata shekaran Allah ya kai mu an fara tafsiri, sai ya ɗauko shi ya karkaɗe masa ƙura, ya ce to watan Qur'ani ya zo, watan koma ga Allah ya zo. Shi Ramadana so ake buɗe maka ƙofa, ya maka gyara, la'allakum tattaquna, ya ɗora ka akan abin da bayan Ramadana za a ga tasirinsa, a ga cewa kai, lalle Ramadanan nan ya ma Alhaji wane ko malam wane ko wane tasiri. Halin da aka san shi da shi marasa kyau yanzu duk sun ragu, halin da aka san da ba shi da shi masu kyau yanzu duk sun ƙaru, saboda Ramadana ya masa tasiri. La'allakum tattaquna. Hikimar ɗora muku azumin Ramadana domin ya sa muku taƙawa ne. Ita kuma taƙawa imtisalul awamir wa shinabun nawahi. Yi na yi ne, bari na bari. An baka ka gode, baka samu ba ka yi haƙuri, ka yi laifi ka tuba, an baka doka ka bi, an hana ka ka hannu, to tattaquna kenan. To waɗannan abubuwan guda biyar su ne za a ga tasirinsu a zuciyarka, tasirinsu a aikinka, tasirinsu a maganganunka bayan Ramadana. In Allah ya sa waɗannan abubuwan guda biyar suka ƙaru, aka ga cewa ɗa'akka ga Allah ta ƙaru, abinda Allah ya sa ka yi ka ƙara yawan wanda kake yi, abubuwan da ba ka yin sakaci da ba ka yi yanzu kana yi, bayan Ramadana ka ci gaba da yi, abubuwan da aka hana ka da kake yi yanzu da Ramadana ya zo ya saitaita ka, ka bar abin da ba shi da kyau. Sannan da ba ka da godiya, in an baka kana renawa, yanzu Ramadana ya gyara zuciyarka, kana wa Allah godiya. Da ba ka da haƙuri, da Ramadana ya zo sai ya koya maka haƙuri, saboda ka yi haƙurin ci da sha da sha'awar ka har tsawon lokaci don neman yarda Allah. Ka gana da gangar jikinka da rana, ka gana da ruhinka da daddare. In kai sallah ruhinka ka gana da shi, in kai azumi gangar jikinka ka gana da ita. Saboda haka dare sai ruhi ya shiga, rana sai gangar jiki ya shiga. Saboda haka wancan yi ne, wannan bari ne. Ka koyi bari ta hanyar azumi, ka koyi yi ta hanyar sallar dare. Idan kana karanta Qur'ani, magana kuke da Allah, ganawa kuke da Allah. In kana son Allah ya magana da kai, to ka ɗauki Qur'ani. In kana son kai magana da Allah, to ka tada sallah. To kayi sallah, kayi karatun Qur'anin, kayi azumin. Azumi bari ne, ita kuma sallah yi ne. To kayi wannan da daddare, kayi wannan da rana. Saboda haka ka nuna wa Allah cewa kai nasa ne da daddare, nasa ne da rana. Ya hana ka da rana ka hannu, ya umarce ka da daddare ka yi. Saboda haka sai ka zama cin waɗanda Allah yake so. To duk da haka sahabbai suna yin abin da Allah yake so, amma sai su kewaye kuma su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me Allah ya fi so. Ita kuma ibadan nan abu biyu ce: bautawa Allah shi kadai da kyautatawa bayan Allah. Su kenan. Duk abin da zaka ga an ce kai a ibada, to ka duba da kyau, zaka ga ko dai kyautata alaka ce tsakaninka da Allah, ko kyautata Allah ne tsakaninka da bayan Allah.
Kyautata alaka tsakaninka da Allah, azumi yana ciki. Ba wanda ya san kana azumi sai Allah. In kana sallah, kyautata alaka ne tsakaninka da Allah. In ka je haji, kyautata alaka ne tsakaninka da Allah. Amma in ka ba da zakka, ko kai sadaka, ko kai kyauta, ko kai waƙafi, ko kai hubusi, ko kai wasiya, kyautata Allah ne tsakaninka da Allah ta hanyar kyautatawa bayinsa. Sai kaga ka faɗa cikin waɗanda Allah yake so, waɗanda suke tausayawa bayinsa ta hanyar yaye musu damuwa ko kuma ciyar da su. To shine aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ahabbun nasi ila Allah, wai a cikin mutane wa Allah ya fi so? Sai ya ce anfa'uhum linnas, wanda ya fi amfanin mutane. In dai kana amfanin mutane da duk abin da Allah ya hore maka, kai mai ilimi ne ka karantar, kai mai kuɗi ne kai sadaka, kai kyauta, mai sana'a ne kai ka koya wasu sana'a, mai hikima ne kai ka koyar, mai azanci ne, mai bada shawara ne, mai mulki ne, mai kuɗi ne, duk abin da Allah ya hore maka kai ƙoƙari wani ya shigo ya amfana da wannan abu. Ko gyaran wuta ka iya koya ma wani, electrician ne ka ɗauki yara uku an ka koya musu, kafinta ne kai koya musu, plumber ne kai koya musu, duk sana'ar da kake yi ƙoƙari ka jawo wasu yara ka yaye su ka koya musu domin su amfana da wannan basirar da Allah ya baka. To ka faɗa cikin waɗanda aka musu rijista cewa waɗanda Allah ta'ala ya fi so. To sai aka tambaye shi, wa ahabbul a'mali ila Allah, to wani aiki kuma Allah ya fi so? Sai ce sururun tudkhiluhu ala muslim, ka faranta wa musulmi rai, ka yi diyar da zaka ka sa wani farin ciki, ta kashifa anhu kurbatan, yana cikin bakin ciki yayi masa, aw taqdi anhu dainan, ana bin sa bashi ya rasa inda za shi har yana shirin gudu, ce ne nawa ne bashin nan, kaza ne, in gwana biya ma. Aw taqridu anhu ju'an, ko yana cikin yunwa ka ce ungo abinci ko ungo sana'a je ka kai ka ci abinci. To wannan kayi masa abin da Allah ya fi so. Sai Annabi ya ce wali an amshiya ma'a akhin fi hajatin, in kama hannun dan uwana in kai shi inda bukatarsa za ta biya, ahabbu ilayya min an a'takifa fi hazal masjid shaharan. Yace in kama hannun dan uwana in kai shi inda bukatarsa za ta biya ya fi na wata guda ina itikafi a cikin masallaci na. Ka san ko itikafin kwana ɗaya masallacin Annabi ya fi dinna garin ku. Amma ya ce sai kayi wata guda kana itikafi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan zaka kamo ladan wanda ya shige gaba ya je buƙatar wani ta biya. Yace wa man kazama gaizahu, wanda ya fushi aka fusata shi sai ya haɗiye fushin. Walau sha an yamdiyahu amdahu, da ya ga dama ya zartar da fushin da ya zartar, mala Allahu qalbahu yawmal qiyamati ridan, Allah zai cika yarda a cikin zuciyarsa ranar alkiyama. Wa man masha ma akhihi fi hajatin, wanda ya shige gaba ya tabbatar buƙatar wani ta biya, thabbata Allahu qadamaihi yawma tazulu al-aqdam, Allah zai tabbatar da kafarsa a ranar da kafa take zamewa. Sai yake cewa kuma wa inna su al-khuluqi, kaga mummunan hali, mummunan hali a ce ma makaryaci ko marowaci ko mai cin amana ko mai saba alkawari ko marasa da zumunta ko mai watsi da iyalansa ko wanda yake saba wa iyayensa ko wanda yake cin mutuncin makotansa ko wanda yake ha'inci da algus ko barawo ko mai kisan mutane ko mai ci musu mutunci a social media. To ya ce wannan yana ɓata aikin duk da kai a Ramadana. Kamar yadda ina in aka ɗebo kunu aka kwara akan zuma, shikenan zuma ta tashi daga aiki. To haka nan aikinka yake lalacewa in kana cin mutuncin mutane, in kana cin dukiyar mutane, idan kana shiga rayukan mutane. Inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum. Duk wani aikin da kake ganin kayi, kayi sallah, kayi azumi, ka ciyar, kayi kaza, kayi kaza, to in baka kiyaye jinanan mutane ba, baka kiyaye dukiyar mutane ba, baka kiyaye mutuncin mutane ba, kwasa za a yi gaba ɗaya a basu. Atadaruna man al-muflis? Man yati yawm al-qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa yati wa qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza fayu'ta haza min hasanati wa haza min hasanati, fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Matsiyacin ranar lahira zai zo ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga haji, ga itikafi, ga salati, ga biyayya, ga waye, duk yayi aikin alheri, ga sunan tuli. Sai kuma zo a yi masa layi, ya cuci wannan, ya zagi wannan, ya ci amanan wancan, ya yi wancan kaza. Sai su buga layi su ce Allah a biya mu, ba mu yafe ba. Sai a ce kai ɗau sallah, kai ɗau azumi, kai ɗau itikafi, kai ɗau sallarsa ta dare, kai ɗau qiyamul lailinsa, kai ɗau ladansa na qiyamul abin nan lailatul qadari, duk arabi aikin. Kuma ga layi bai kare ba. Allah ya ce to ku da ba shi da abin da zai biya ku, ku kawo laifukan ku a dora masa. Wani ya sha giya ba kai ka sha ba, sai a karɓi shan giya sa dora ma. Wani ya yi zina ba kai ka ba, ɗauki zina sa dora ma. Sai an gama laftawa mutum zunubi, sai a ci kwikwiye shi, a yi kulikulin kubura da shi, a cilla shi cikin wutar jahannama.
To da haka wala takunu kallati naqada ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kada kai aikin alheri kuma ka zo ka rusha shi da hannunka. Allah ya tsare mana imanin mu, tsare mana mutuncin mu, tsare mana ayyukan mu. Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau. Allah, yadda muka ga farkon Ramadana cikin nasara, Allah ka nuna mana ƙarshen sa cikin nasara. Abinda ake raba a ciki na alkhairi, Allah ya sa da rabon mu. Rahamar da Allah yake yi, Allah ya sa da mu a ciki. Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan iyayenmu da suka rasu, masu rai mu da su, Allah ya sa mu cika da imani. Ɗan kasuwanmu, masu noma, masu kiwo, masu kasuwanci, masu aikin gwamnati, kowa a cikin sana'arsa da abin da yake nemo iyalansa abinci, Allah ya sa masa albarka, ya haɓaka masa shi, ya ba shi ikon aiwatar da shi inda Allah yake so yarda da shi. Allah, matasan mu kai musu albarka, ka shirya shiryayyun, ka ƙara musu shirya, kangararrun ka shirya mana da su. Allah, muna roƙonka ka ba su sana'a da aikin yi da ilimi mai amfani da rayuwa mai amfani. Allah, ka kawar da dukkan fitintunu da tashin hankali da rigima da zubar da jini da fitintunu da yaƙuƙuwa. Allah, duka kawar da su. Ka kau da talauci, ka kau da yunwa, ka kau da fatara, ka kau da tashin hankali da fitina. Allah, ka lulluɓe mu da albarka da rahama da jin kai da afuwa da gafara da kake. Allah, ka samu a ciki. إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن.